Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan dandali namu mai albarka, inda a yau na yi muku babban kamu. Babban kamu, eh, babban kamu. Wata baiwa Allah ce daga ƙasar Agadas. Da Agadas take?
A'a, ni ba 'yar Agadez ba ne, ni 'yan Najeriya ne.
Ok, daga Najeriya ta zo, kuma wai sunanta, ita kun san wace ce? Kun ga marubuciya ce, makaranciya ce, mai yin girke-girke ce, mai yin komai da ruwanka kawai, komai ta iya. Amma ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je ta faɗa mana sunanta. Malama mai hudayanci, barkanki da zuwa.
Barka dai.
Ya sunanki ma? Da wa muke tare?
Sunana Zainab Muhammad Chubado.
Chubado. Ke ce marubuciyar nan? Marubuciyar littattafan soyayya? Ko in ce littafin Hausa, tunda ba iya na soyayya kawai kuke yi ba ko?
Eh to, wani abu dai makamancin haka.
Chubado. Chubado sunan kakanku ne?
Ba sunan
To ai na ji an ce Zainab Muhammad Chubado. Okay, inkiyan mahaifinku ne?
To, Zainab Muhammad Ɗayyab, inkiya Chubado.
Shi Chubadon a ina aka samo shi?
Chubado media ne ta bani shi.
Media. Media rubutu?
Sanadin rubutu na same shi. Sannan kuma sanadin haka yake ta bibiya ta hanyar.
Ake ta gaya miki. To ni ma kin ga na san sunan ki Zainab Muhammad Chibado, amma sai na ɗauka kamar ko kakan ku, tunda na san ku Fulani ne. Kuma su Fulani akwai su da irin sa wa'annan sunayen. Irin waɗannan abubuwa, sai na ɗauka kamar Chibado family name ne.
Ba
family name bane. To kin ce media ce ta baki a cikin rubutu kenan ko? Chibado ma sunan mace ne ko namiji? To tunda kin ce ba family name bane.
Eh to, mace da namiji duka suna iya bayanin nashi.
Cibaɗo yana da wata ma'ana ne?
Eh, mace ma za ta iya amfani da shi.
Shi sunan Cibaɗo.
Eh to.
Yana da wata ma'ana?
Yana da ma'ana.
Me ma'anar shi?
Eh to, ma'anarsa shine zaɓaɓɓiya.
Zaɓaɓɓiya.
Eh.
Kuma kin ce namiji zai amfani da shi?
Eh.
Zaɓaɓɓe.
Zai zama zaɓaɓɓe kenan.
To ni ma zan iya amfani da wannan sunan Cibaɗo?
Eh, kawai ke ma daga yau kin zama Cibaɗo.
Ku dinga kira na da suna Cibaɗo. Ni ma an zama zaɓaɓɓiya. Ko?
Gaskiya dai.
Kin ce media ta baki sunan Cibaɗo.
Eh.
Shi Cibaɗo shine sunan littafin ko kuma a jarumar cikin littafin ce Cibaɗo?
Eh to, kusan dai duk abu ɗaya ne, sunan littafin ne, tunda zai kasance kin ga jarumar da za ta ja ragamar labarin ita ce Cibaɗa. To kin ga zai iya zama sunan littafi, zai iya zama inkiyarta.
Ok, shi littafin ba sunansa ba kenan, ya sunan littafin?
Sunansa Aishatu. To inkiyar
ita Aishatu ita ce zaɓaɓɓiya.
Yawa, eh.
Shi yasa maimakon a ce Aishatu zaɓaɓɓiya, sai aka ce
Aishatu Cibaɗo. Aishatu Cibaɗo, yawa.
A nan ke kuma kika samu inkiyar, dalilin wannan littafin da kika yi, sai kika samu suna Cibaɗo.
Eh, dalilin Eh, dalilin wannan ne, tunda kin ga asalin sunan addana ne. Sai irin ake kiranta da wannan sunan haka. Kowa za ki ji an ce Cubado, Cubado, Cubado. To in kin ji an ce To ita ake nufi.
Ita ake nufi. To amma yanzu sai kika karɓe sunan.
Yawwa, to Gaskiya ma ita gaba ɗaya ba kanta ma.
Kila ma an fi faɗa miki ma yanzu akan ta.
Dan gabaki ɗaya ma zan iya ce miki hatta cikin family in na shiga ma kowa Kawai Cubado.
Ke ake kira Cubado. Kuma ke wannan sunan dai da ya kika yi littafin nan shine ya bi ki haka.
Eh, dalilin wannan sunan ne.
Masha Allah.
Na bi ni.
Ni dai na san ki a duniyar rubutu, kamar anan na san ki ko?
Eh, kamar dai.
A duniyar rubutu. Masu kallon mu, kar ku manta muna cikin shirin mu na dandali. Kuma na san za su ce to dandalin kuma yau wani sabon salo aka samu. Eh, sabon salon aka samu. Saboda sai ta zo ta kawo mana ziyara ofis ɗinmu, sai kuma na ga gaskiya ai bai kamata ta tafi ba mu ɗan tsakuri wani abu daga maganar ta ba. Abin da nake son tambaye ta ma yanzu shine, ke kina rubuta littafi ko? To kina da surutu ne? Mai rubuta littafi ai yana da surutu ko?
Eh to, gaskiya ni dai bana da surutu. Idan na riƙe takarda, na ɗaura to gaskiya su ne shauƙi na.
alƙalaminki, Sai abubuwa sai ta zuwa.
Ina iya rubuta abin da in aka ce miki ma ni ne na rubuta, wallahi zaki mamaki.
Yaushe kika fara rubutu?
Na fara a shekarar 2014.
Me ya ja hankalin kika fara?
Eh to, gaskiya ina da ra'ayin abin ne.
Ok, dama tun da kina son rubutu. Da kina karanta littattafan wasu marubuta da suka gabata?
Gaskiya ban taɓa karanta, ina karanta, ban taɓa, ban kasance da ma nazarciyar littattafai ba gaskiya. Amma dai na taɓa nazartar littafin wani marubuci. Lokacin zan iya cewa shine littafin da na fara karantawa na farko a rayuwata.
To shine ja hankalin kika fara?
A'a, kawai dai na karanta ne kuma na ji daɗin tafiyar yadda ya shimfiɗa labarin da komai da komai.
A taƙaice ba wani ne ya ja ra'ayin kika fara rubutu ba, kawai sha'awar abin ne.
Na fara ne bisa raɗin kaina.
A taƙaice dai ba wani ne ya ja ra'ayin kika fara rubutu ba.
Eh.
Kawai sha'awar rubutun ya sa kika fara.
Eh, na fara ne bisa raɗin kaina.
Da kika rubuta littafin ki na farko, kin ba wasu sun duba miki?
Gaskiya ba wasu sun duba min ba.
Amma kuma da aka karanta, me feedback?
Na samu
yabo.
Yabo tare da Gaskiya ban samu kushe ba, amma dai na samu ƙarfin gwiwa daga mabambanta.
Koshe. Amma aikin san kowane abu da ake yana da ƙalubale a ciki. Shi ya tunda shine naki na farko da kika yi, ba wani ƙalubale?
Eh to, kin san da abin da zai haɗa ki da al'umma, dole zaki fuskanci ƙalubale, ko da a ce baki fito da shi a fili ba.
Me wani ƙalubale kika fuskanta?
Na fuskanci ƙalubale kaman lokacin da na fara rubutu, waya na ba mai kyau ba ne ba, a bakin socket nake zama in ya tashi, idan aka ɗauke wuta shikenan, to goma ya goge, sai in sake sabon zubi.
Subhanallah.
To abin da ya fa kin ga shi ma wannan ƙalubale ne mai zaman.
To me yasa ba ki rubuta a takarda?
Shi ma ina rubuta a takarda.
To daga wancan lokacin 2015 zuwa yanzu, littattafai nawa kika rubuta?
Gaskiya na rubuta da yawa.
Kamar guda nawa?
Gaskiya ban sani ba, sai dai Na a'a, akwai adadi ma.
Ba adadi? To yi shaci faɗin.
Eh to, za su kai kaman guda 12.
A cikin su wanne ne yafi baki wahala wajen rubutu?
Wanda ya fi Bani wahalar rubutawa shine Magana Ta Ƙare.
Magana Ta Ƙare? Kamar na san littafin na Suwa Jagal ko? Me yasa ya baki wahala?
Eh to, saboda kin san idan aka ce miki rubutu zaki akan abin da ya danganci tsaganci.
Me tsaganci?
To daba.
To dabanci kawai.
To dabanci. To abu ne da dole sai kin nemi masana a kai da sauransu.
Kina research?
Eh.
Ko a'a, ai a sauran littattafan ki nake magana, ba wai shi wannan ɗin bakin cikin ne masana, na san kin
Eh, gaskiya bana rubutu sai na nemi sani akan abu. Saboda kin ga kana rubutu baka san wa yake karantawa ba, kuma kana yi ne don ka tura sako wa al'umma. Idan ya kasance akwai kuskure a ciki, kai ma baka sani ba ka rubuta, sai ka batar da wani.
Haka ne.
Gyaran ba zai wani tasiri ba.
To wanne kika fi so da cikin littattafan?
A littattafai na? Da ciwo A Rayuwata.
Wanda kika fi so. Da Ciwo a Rayuwata.
Rayuwar Fahima.
Me yasa kika fi son shi?
Saboda a duk lokacin da nake rubuta labarin ina jin sa ne a ƙasar raina.
Irin kina jin sa da gaske abin ya faru.
Saboda true life story ne. Kwaskwarima kaɗan ne.
Labarin Fahima gaske ne? Da gaske makauniyar ce?
Da gaske makauniya.
Da gaske idan ya buɗe?
Da gaske idan ya buɗe.
Duk waɗannan abubuwan da suka faru na mijin yayarta ɗin nan, duk komai ya faru?
Duka abin ya faru. Sai dai kin san akwai abubuwan da ba a rasa ba, kamar ɗan ƙarin gishiri haka a miya.
Ta masu sauraro, Zainab Muhammad Chubado marubuciya ce, kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda suke karantawa wannan tasha ta White Blood Multimedia littattafai. Kuma ta rubuta littattafai da dama, tana kan karanta mana littattafai da dama. Littafin take karantawa a yanzu haka shine Zain Malik. Ga wanda bai san wacce take karanta littafin Zain Malik ba, Zainab Muhammad Chubado ita ce take karantawa. Akwai littafin da na karanta, Rayuwar Fahima, in ba ku manta ba, ta ce littafin nan shine wanda ya tafi so a cikin zuciyarta, kuma littafin wani ɓangare na cikin labarin ya faru da gaske. Kila an ɗan yi wa labarin kwaskwarima ne. Me yasa aka masa kwaskwarima? Saboda kan wacce ta ji wacce aka labarin da ita ta ji komai.
Eh to, kin san idan kika rubuta labari aka ce miki true life story ne, dole ba za ki fito da kan abin kai tsaye ba.
ainihin abin da yake faruwa Kaɗan yi ƙari, kaɗan yi rage.
Eh. Idan na fito da komai a fili, ai kin ga ba zan ƙare a nan ba.
Eh to, kuma da wannan dan wannan ko.
Kin ga irin saboda ka sirranta abu.
Amma ba kwa tambayar su tukunna izini tukunna ku yi amfani da labarin su?
To ai kin ga sai da nasa ita ta zo ma ta same ni da abun. Ita ta zo ta same ni da
A taƙaice misali, ita Fahiman ko ita yayarta?
A'a, ita Fahiman ita ta same ni da labarin. Saboda bayan ta cimma nasarori da yawa a rayuwarta, sai ni kuma Allah ya haɗa ni da ita.
Bayan ido ya buɗe.
Eh, sai Allah ya haɗa ni. Dan da ta gaya min makauniya ce ma na ƙaryata ta.
Ikon Allah.
Saboda abubuwa da yawa irin da na kalle ta haka, sai na gani ban ga alama wanda ya makanta ma tsawon shekaru ba.
Makanta ba. Kuma kin san ai ba yadda Allah baya iya.
Eh to, haka ne, komai Allah zai iya
Kin san wai ake cewa ma wai ba a gama wa ɗan adam halitta hasiran da duniya ko?
Har sai ranar da ka koma ga Allah, haka ne.
Saboda sai ka zo ka gama rayuwarka, kana daga ƙarshe, shekarun ƙarshe, kila sai wani ibtila'in ya faru, sai ka zama ga kanan dai, ko kuma ita kamar yadda kika bamu labarin nan misali, ai makauniya ce, an sha gwagwarmaya, an sha wahala, amma da ƙarshe ai ta ci riba a rayuwarta.
Ya zo ya same ka. Samu nakasa. A ta ci riba sosai.
Kila saboda ta yi haƙuri ko?
Eh to, aikin san duk wanda kika ji ya ce bai ci ribar rayuwa ba, to wallahi kaɗan yayi.
Bai yi haƙuri ba ne?
Amma idan ka yi haƙuri mai yawa, Allah zai maka sakayya da mafi girman alkhairi.
A cikin rubuce-rubucen ki, kin taɓa yin kuka in kina rubuta wani?
Na taɓa yi.
Da kin ce baki taɓa yi ba, sai in ce me yasa mu kike sa mu kuka mu da muke karantawa?
Na taɓa yin kuka.
Wanne ne ya sa ki kukan?
Ita Ce Sanadi.
Ita Ce Sanadi. Sunan littafi ne? Ita ɗin wace ce?
Ita Ce Sanadi dai labarin kaɗan zan tsigo miki daga ciki Eh to, labari ne da ya gina akan wata baiwar Allah da ta ci karo da ƙalubalen rayuwa a sanadin ƙawa.
Eh, kawai ina son san me ya ƙunsa labarin. A yan zamani.
Kin san kuma yadda babbar matsala ne a wannan lokacin.
Sosai.
Kana iya yadda da mutum, ƙarshe shi zai haƙa miki ramin da zaki faɗa ki samu babbar matsala.
A taƙaice dai ita wannan kawar ita ce sanadi.
Yawa, ita ce sanadin. To shine ma'ana ita ce sanadin.
Abin da nake son da dama.
Yes, ita ne sanadin.
Kawai ki ce ƙawarta ita ce sanadin da ta shiga komi.
Yawa, to ƙawarta ita ne sanadin da ta shiga matsala.
Ya salam, ya Allah, Allah ka haɗa mu da ƙawaye na gari.
Amin ya hayya.
A duniyar rubutu, wace ce gwanarki?
Gwana ko gwani?
Waye gwaninki a rubutu, walau mace ko namiji?
To, gwani na a cikin marubuta, Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Kina karanta littafin yaƙi ne?
Kai.
Saboda na san Abdulaziz Sani Madakin Gini littattafan yaƙi yake rubutawa.
Eh, littafinsa shi na fara karantawa a rayuwata.
Ok, shine wancan da kika ce kin taɓa karanta littafin shi ko?
Na taɓa karanta littafinsa mai taken Rintsi da
Duk cikin faɗin duniyar marubuta.
Gaskiya shine gwanina.
Mazansu da matansu, yaransu da manyansu.
Mata akwai.
Ok, a maza shine gwaninki. A mata wace ce gwanaki?
To, Sumayya Abdulkadir Takori.
Takori? Eh, gaskiya ne. Eh, ita ma na san.
Sai kuma Sa'adatu Saminu Kankiya. Ita ma ina
Amma kamar ta daina rubutu yanzu ko?
Eh, ta daina rubutu, amma kwanaki na yi magana da ita, ta ce za ta dawo.
Tana yi? Masha Allah. Saboda na san akwai ire-iren su da suka daina rubutu, su Fauziyadi Suleiman, su Rama Abdulmajid, su Bilkisu Funtuwa, su Beli.
Ga sunan dai.
Daga lokacin da kika fara rubutu zuwa yanzu, waɗanne irin nasarori kika samu ta ɓangaren rubutu? Misali, daga cikin nasarar zaki ce wannan nasarar rubutu ya bani ita. Akwai su ko babu?
Akwai.
Kamar me za mu iya
Babban nasarar da na samu a sanadin rubutu ita ce al'umma.
Wato kin samu al'umma da yawa ko?
Ita ce kawai nasarar da na samu. Sai Yau kai, al'umma rahama ne wallahi.
Al'umma rahama ce.
Ba za ki gane ba, amma za ki gane. Yau za ki Za ki gane don mabiyanki ma suna jin ki.
Ai ina kan ganewa ma. To, bayan al'umma fa, a kuɗin da kika bani ai dan Gane ai.
Kin ga su Bayan al'umma kuma sai lissafi.
Ok, akwai yan irin abubuwan nan ko?
Yawa, eh, sai lissafi, yawa.
Fulus.
A larabce ba kenan ba.
Masha, ok, larabci dama fulus ne?
A Hausance kuma mu ce citta.
A akwai ok, fulus larabci ne?
Eh, in an ce citta to kuɗi kenan ai, hajiya.
Citta? Ok, na ɗauka citta yaji ake daga ita ko?
Wannan fa yaran mu ne na Kafancan. In kin ji an ce citta, to ana nufin kuɗi.
Kalubale. Wani abu ne tun da kika fara rubutu in kika tuna yake bata miki rai, maybe yana daga cikin kalubalen da ba za ki taɓa manta da shi ba?
Gaskiya tun da na fara rubutu, ƙalubale guda ɗaya na taɓa fuskanta, wanda ma ni ban ma san ma dai abin ya faru ba.
To menene
Sai aka ce daga gare ni abin ya fito.
To.
A lokacin na ji haushi sosai, raina kuma ya ɓaci.
To aka yi ya faru da ke kuma baki san da ke ya faru ba?
Eh, to.
Har sai da aka ce.
Ba ina nufin ya faru da ni ba. Aka faɗa.
Aka faɗa.
Jita jita, wai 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 wance ta ce.
Aha, kuma abin ba haka bane.
Kuma ni ban ma san da maganan ba.
To, da ƙarshe kin ɗauki mataki?
Ban ɗauki mataki ba.
Kin bar su da Allah?
Na bar ma Allah.
Allahu akbar. A cikin littafin Hausa kakaf, wani littafi ne kwalli ɗaya za ki ɗauka ki ce ba kya gajiya da karanta shi, ko naki ko na sauran takwarorin ki marubuta?
Eh, to littafin da zan ce a duk lokacin da na ɗaga shi kuma har yau ina yaba wadda ta rubuta ɗin.
Sai ki ji shi kamar sabo.
Littafin Jamila Umar Janabti ne. Mai taken Malika Malik.
Ko da yake Ai da yake ƙawarki ce.
Ba haka ba.
Ba haka ba ne?
To ai ni ina da tsaurin da ko a marubuta ba kwa ki haƙurin zama da ni ba, dan ni in ta zo faɗa ne.
Oke, tsauri ne da ke?
Haka ai.
To kin ga ta nan mun yi hannun riga. Ni kin ga sunana Zainab, amma ke kuma kaman halin mu bai zo ɗaya.
In ta zo kawai zan faɗa.
Malika Malik.
Gaskiya in ta zo zan faɗa.
Littafin su Kumo, Kabir Kumo.
ACP Salim Kabir.
Eh, shi ko?
Haka.
Madalla. Eh, tabbas. Me yasa littafin nan har yanzu kike jin sa? Kuma kike yaba mata ta yi ƙoƙari?
Eh, to. Saboda salon da ta yi amfani da shi ya burge ni.
Wani salo ne?
Salo ne da yake nuna cewa ɗagawa babu inda take kai mutum, ƙarshe ta kai ka ga faɗuwa ƙasa warwas.
Malika ce ta ɗagawa ko shi?
Eh to, ita Malika, tunda kin ga gashi ɗabi'unta su suka ja Salim ya kai gare ta zuwa ɗaukar fansa. Daga ɗaukar fansa kuma reshe ya juye da muji.
Soyayya. Eh, dama kin san lokacin an ce wai ana faɗa ne sai kuma soyayya ko daga ƙiyayya, ƙiyayya yana juyawa daga ƙi.
Eh, daga So yake ake samun so ko?
So yake fara. Eh.
To kaman dai haka. Amma fa ni ma wani lokacin gaskiya ban cika yadda ba, ƙiƙi ne fa so so ne.
Mu aje wannan zancen.
Mun aji.
Wane menene burinki a cikin harkar rubutu?
Kai, burin fa da girma.
Eh, faɗi ne.
Eh to, buri na a harkar rubutu shine in zama marubuci yadda duk duniya za a sani. Kin gane?
To yanzu ma an san ki.
Ba irin wannan sanin ba. International sani nake.
Madalla.
International sani nake nufi. Ya kasance tsakanin ƙasa da ƙasa. Kin gane?
Ana ganin wannan a ce Zainab Chubada ce.
Eh, ina so in cimma wa'annan nasarorin a rayuwata.
In kika zama watan nan Zainab Chubada, maybe zaki zo ki ɗauki Zainab mai agogo.
Ah, lokacin kuma ina.
Ta dinga riƙe miki jaka. Ok, lokacin kin yadda ni.
Kika kai. Ke ma kin ga inda kika kai ai yanzu.
Ko?
In kika faɗa haka ai kaman kin danne kanki ne, kin rage wa kanki daraja. Na san hikima ne irin na masu magana kawai.
Ah, to A ba wani hikima irin wannan fa.
Ah, kawai yanzu zai ki faɗi wani abu.
To Ubangiji Allah ya cika miki burinki.
Amin ya hayya qayyum.
Bayan rubutu, kina wani business ɗin ne? Me kike sayarwa?
Na sai da turarukan wuta, humra da sauransu.
Madalla. To kun ji kuma rubuta ƙalubale a gare ku. Ba wai don kuna rubutu kawai ku ce wai za ku dinga Iya rubutu kawai za ku buga littafi ku kai shi kasuwa a sayar, ko kuma a kamar yadda ake harkar nan online ku dinga sayarwa da mutane idan suna buƙata su dan baku kuɗi ku tura musu. Ya kamata a riƙe wasu sana'o'in, ko ba haka ba? Kin taɓa wallafa littafi?
Eh, na taɓa wallafawa.
Ok, dama kina wallafa kenan?
A'a. Na dai taɓa wallafa a cikin wannan shekarar dai. Na wallafa littattafai guda biyu.
An yi kasuwa?
Eh, alhamdulillah.
Masha Allah.
Kin ga kamar misali Magana Ta Ƙare, ba zan ce ma Allah komai ba sai godiya.
Sai godiya.
Sannan kuma Rayuwar Fahima shi ma na buga.
Shi ma kin buga shi ma kuma alhamdulillah. Tsakanin ka sayar da rubutunka online da kuma ka yi publishing ɗin saka fitar a kasuwa, wanne fi?
Kowanne yana da fa'idarsa. To kin san shi rubutu kina yin sa yana nisa ne. Wani ma sai ya kai inda ke baki kai ba.
Haka.
To irin haka wani da ya fara jin kaman ɗanɗanon labarin daga bakin wani haka zai zo ya nemi littafin. To kin ga wani yana da ƙawa zuci. Ba zai in ya fara saurara daga gare ku ba zai iya haƙuri ya ji har ƙarshen littafin ba. To zai lallaɓo ya biyo mu da tambaya da tambaya har Allah ya haɗa shi da mu, sai ya zo ya siya littafin, sai a tura masa inda yake. To kin ga wannan ma wani bigiri ne mai girman gaske da yake cicciɓa mu zuwa ga nasara.
Wane salo kike ɗauka a cikin littattafan ki rubutu?
To gaskiya na fi amfani da rubutun, na fi amfani da salon da ke nuni da ƙaddara.
Me yasa?
Saboda ita al'umma suka fi fuskanta.
Yawancin littattafan ki ana kuka, me yasa sai kin ba mai karatu kuka?
Ya danganta da yanayin da
Ko bai zubar da hawaye sosai ba zai ji ɗaci a cikin zuciyarsa.
Eh to ana haka.
To me yasa?
Saboda salon ne ya zuwa.
Shi yasa farko a baya in baki manta ba na tambaye ke ma kina yin kuka kamar da ke sa masu karatun ki kuka?
Eh, ina yi. Ina yi sosai, musamman kin ga kamar yadda na baki misali da ita ce Sanadi, akwai page da ina rubutawa sai da na dakata na yi mai lafiya kuka na sannan na dora.
Sannan kika yi littafin zai fi za ki fi jin sa sosai, a fi jin daɗin yin rubutu.
Balle kuma kin ga idan ka ji zuciyarka ta taɓa akan abu ka fi jin
kafin abubuwan suna shigowa ko?
Fikira ta fi buɗewa, sai ki ji kawai kina ta yi kamar ana watso miki.
Yanzu in zan yi rubutu zan iya kuwa? Koya ake yi ko baiwa ce?
Gaskiya ni ba koya ne ba.
Ok, baiwa ce.
Eh, kuma na san zaki iya, sai dai baki so ba.
Ok, zan iya din? To ya kamata na iya din.
A to gaskiya kan muna maraba da ki.
Ok, madalla. Da muka yi wannan maganar, idan kika yi rubutun ki kina ba wasu suna tace miki ne ko kawai ko rubuta kuke kawai ku sake shi? Babu wasu ƙungiyar marubuta da suke duba littattafan ku suna dan abin nan?
Kin ga akwai abin da zaki rubuta wanda dole dai kin san an ce baba ma da baban shi.
Haka.
Dole kuma duk inda aka je gwani sunan shi gwani. To gaskiya ni dai ina dai zama in duba abin da ya kamata, amma dai ban taɓa ɗaukar littafi na guda na bawa wani ya duba min a shekarun baya ba, amma yanzu na yi.
kin bayar an duba Me yasa da baki ba yanzu kike yi?
Saboda da bani da gogewa akan abun sosai, yanzu kuma ina fatan buri na ya cika. Shi yasa nake bibiya waɗanda suka fi ni sani su ƙara min sani.
Me yasa wasu daga cikin marubuta online writers ɗin nan suke faɗan wasu kalmomi da basu kamata ba a cikin rubutunsu? Hujja ce cewar dole sai kun saka wannan abu littafin ku zai kasuwa?
Gaskiya ni dai a gare ni ba hujja ba ce.
To me kike tunani?
Sannan kuma idan kika ga mutum yana wani abu na rashin kamata, ina ganin kaman ba zan ce rashin tunani ba ne ba. Sai dai in ce ban ma san me zan kira miki abin ba wallahi.
To amma kin san ana yi.
Eh, na sani.
Kuma kin san su.
Wasu da yawa suna yin hakan don neman ɗaukaka ne. Sannan kuma shi rubutu ni a gani na ba sai ki zuba abin da bai kamata ko na rashin ɗa'a ne zai ja miki masoya ba.
Amma kuma kun san bai kamata ba.
Eh, mun sani ma.
Kuna gaya musu masu yi misali?
Muna gaya musu.
Me suke cewa?
Eh to da yawa idan kika gaya musu cewa salon rubutunki akwai gyara, ki gyara. Kin gani yanzu misali idan na ga ba daidai ba, zan yi in na duba littafin ki ina bi, nakan yi screenshot haka in yi cycling gurin da na gani in tura miki in ce wannan gurin bai kamata ba.
Kin gani
A matsayin ki na wadda baki taba aure ba, ya aka yi kika san rayuwar da kike describing ɗinta wa mutane suke karantawa suke Yauwa, to kin ga anan ma rigar mutuncin ki ta fara yagewa.
Sai a miki wani kallo na daban.
Kin gane Hausa na? To daga haka in kika yi wasu gyara, wasu za su karɓa, wasu kuma sai su kalli abin da fuskar ki ne musu hassada.
Wasu za su ce wai littafin ba zai karɓu ba. Me yasa littafin marubutan mu na baya ba sa saka wannan abin a ciki, kuma littafin su har gobe ana neman su ana cewa su da su ci gaba da yin wani rubutu?
Yanzu kin ga idan muka ɗauki littafin Sa'adatu Saminu Kankiya, akwai littafin ta da na taɓa nazarta mai suna Sanadi. Ta yi amfani da wata irin fikira ne ta isar da saƙon da take isarwa ba tare da ta saka batsa ko wasu kalaman da ba su kamata ba. Sannan kuma littafin ya ci zamanin shi.
Su ma kalaman ai Idan za a ai ba sai an fito da su baro-baro an faɗa ba. Akwai hikiman da ake yi sai a abin nan ko?
To ai sun ma fi class. Eh to Akwai saƙon da in kika tura shi ga mai karatu, Wallahi ya san me kike nufi, har ma ki bashi shauƙin da bai taɓa tsammanin zai samu kansa a ciki ba.
ya san me kike nufi.
Ba wai sai kin fito da kowace kalma tsirara ba ne sannan zaki siya ma kanki masoya ko wani abu.
Kin ga kamar ni ina karanta littattafan marubuta daban-daban ko? Akwai littafin wacce in kika ambata min ita ba na so. Kin san dalili? Irin waɗannan abubuwan. Saboda idan na karɓi littafin sai na zauna na tace shi sosai. Saboda Aiki kan aiki, ta riga ta gama na ba wai littafin nata ba shi da daɗi ba ne fa, ko bata iya rubutun ba ne, ta iya, amma ni a zaɓi na ba na iya karanta irin waɗannan abubuwan.
Aiki kan aiki. Kalmomin ai suna da nauyi ne.
Wasu suna yin nauyi, kuma kamar su masu kallo suna faɗa mana, "Anti Zidan Allah dan rage faɗan kaza kaza, saboda muna saurara da 'ya'yanmu."
Sosai.
To kaga ai misali da kunya gara idan littafi ne kai kaɗai ne misali zaka karanta, ko kai kaɗai ka karanta me ka kai kaɗai ka ga me ka gani.
Bai isa ga al'umma ba tukuna.
Amma kamar mu yanzu da muke karantawa, kuma kun san cewa muna karɓar littattafan nan naku muna karantawa, to ya kamata sauran masu rubutu su ma, tunda har sun san yanzu akwai ire-iren mu da muke karɓar littattafan su muke karantawa, sai su dan dinga rage wasu abubuwan a ciki. Eh, saboda ai littafin kina da ma'ana, amma wannan abin sai ya sa a ƙi karantawa. Kin ga ba za a ga ma'anarsa ba kenan.
Kuma zai samu a ƙi ganin ma'anar gaskiya, tunda laifi kaɗan yana iya rusa kyakkyawan aiki da yawa.
Daga ƙarshe, mene saƙon ki ga 'yan uwanki marubuta?
Eh to, saƙona ga marubuta shine dan Allah da inda suke su haɗa kansu.
Ok, ba ku da haɗin kai ne?
A'a, ba fa ina nufin haka ba, ni fa kin san ba a Hausa ne ya ishe ni ba.
Eh, na gane, na gane. To, mu je zuwa.
Ina nufin su haɗe kansu, su ƙara zama tsintsiya maɗaurin ta ɗaya. Sannan duk wata nasara da mutum yake so ya cimmawa, da haɗin kai ake samun ta.
Gaskiya.
Babu wanda ya taɓa cin nasara wa shi shi kaɗai.
Sosai.
Dole duk wata nasara da kiga mutum ya yi achieving, da mutane biyu ya fara, uku, huɗu zuwa sama.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, mun shafe wannan lokuta muna tattaunawa da Zainab Muhammad Chubado, wacce ta kawo mana ziyara cikin dandalinmu na White Blood TV, kuma muka ɗan yi mata tsiye, muka yi mata tambayoyi akan harkokinta na rubutu da kuma sauran abubuwanta na rayuwa. Muna fatan Ubangiji Allah ya mayar da ita gida lafiya.